أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da karatun wannan littafi na Muntakhabul Ahkam, wanda fatawoyi ne na Said Ali Husaini al-Khamenei da Sheikh Hassan Muhammad Fayyad Hussein al-Amili ya tattara su a cikin wannan littafi, bayan mun kammala bayani akan hukunce-hukuncen ijtihadi da taqalidi, kafin mu tsallaka cikin wato hukunce-hukuncen tsarki da najasa, sai ya ƙara ƙulla wani unwani da ya masa take da ahkamu wilayatul faqih, wanda shi ma wannan ainihin babi ko wannan unwani yana da alaƙa da abin da ya gabata na hukunce-hukuncen ijtihadi da taqalidi, da abu ne da yake da alaƙa da juna. Yake cewa ahkamu wilayatul faqih, hukunce-hukuncen wilayatul faqih, wanda wannan a wajenmu unwani ne sananne, wilayatul faqih, wilayatul faqih, wanda kafin mu shiga bayanin abin da ya ambata na matsaloli, duk da bai faɗaɗa shi yadda ya kamata ba, littafi ne dama kamar yadda muka sani takaitacce, yan fatawoyi ne kawai ya tattaro, bai kawo matsaloli masu yawa da suka shafi wannan matsala ta wilayatul faqih ba. Wato ya ɗan tsatsakuro wani sashi ne na matsaloli, ba za su wuce matsaloli guda shida ba da ya kawo, yana bayanin wilayatul faqih da wasu abubuwa da suka shafi hukumatul faqih, wanda a haƙiƙanin gaskiya matsalolin sun fi haka yawa sosai da sosai. To shi yasa ya kamata ko muka ga ɗan yi yar dajiya da yar shimfiɗa kafin mu shiga bayanin karanta abin da shi ya kawo na fatawoyin. Wannan dajiyar da za mu yi shine akan ita ma'anar wilayatul faqih kanta da kuma ainihin wato dalilai na wilayatul faqih, kuma me ake nufi da wilayatul faqih. Da yawa suna faɗa wilayatul faqih ko suna ji ana wilayatul faqih, wilayatul faqih, amma ba lallai ba ne in sun fahimci ko sun san me haƙiƙanin me ake nufi da wilayatul faqih. Wilayatul faqih kalmomi ne na Larabci, alwilaya da alfaqih. Ita kuma ma'anar wilaya da yana zuwa da walaya da wilaya, wannan shi ma wani bahasi ne. Wilaya da ma'anar cewa shi ma ma'anoninta suna da faɗi a Larabci, za ka iya takan ma'anoninta suna da yalwa, takan iya zuwa wilaya, takan iya zuwa da ma'anar masoyi, mataimaki, majibinci, wanda shine ma'anar da muke magana a nan, wato majibinci wanda yake jibinta al'amari na wani. Da haka wilaya nan da ma'anar ainihin waliyu take, wato majibinci, kamar yadda yake a hadisin Ghadir da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya daga hannun Imam Ali alaihi salam yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, wato duk wanda ya zamanto ni maulansa ne, wato shugaba, jagoransa, ubangidansa, majibincin al'amarinsa, to Ali ma majibincin al'amarinsa ne. Wannan shine ma'anar wilaya, wato wani ya zamanto a wula mafi cancanta da kai kan kanka a wajensa, ya zamanto ya shi a wajenka ya fi cancanta da kai kan kanka, da wannan ma'ana ta wilaya. Da haka shi kuma alfaqih daga fiqihu ne, fahimta. Faqihi wato shine wanda ya zamanto cewa muna wanda ya zamanto wanda ya fahimci ainihin addini, wanda muna nufin cewa mujtahidi kenan, marja'i mujtahidi shi ake nufi da alfaqih, wato wilaya ta faqihi, wato ainihin jibinta al'amari da jagoranci na shi faqihi, shine abin da ake nufi da wilayatul faqih. Wanda asalin ita wannan wilaya din da ake magana, wilayatul faqih, asalin wannan wilaya, asalin wilaya ta kasance bil asala wilaya ta Allah subhanahu wata'ala ce. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah maɗaukakin sarki shine majibincin al'amarin wanda ya zamanto sun yi imani.
Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, wato yana fitar da su Allah subhanahu wata'ala daga cikin ainihin duhu zuwa ga haske. A asalin wilaya ta Allah subhanahu wata'ala ce. Allahu maulal mu'minin, Allah shine maulan mu'minai, majibincin al'amarinsu. Sannan wilaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da a'immatu Ahlul Bait alaihim salam, kamar yadda yake a itiqadin mu na gaskiya shine cewa asalin wilaya ta Allah subhanahu wata'ala ce da manzo Allah da a'immatu Ahlul Bait alaihim salam. Wannan abu ne wanda yake musallam, su suke da wilaya ta jagoranci da jibinta al'amarin al'umma a cikin addini da kuma duniyarsu da gudanar da al'amuransu. Allah subhanahu wataala shi yake da haƙƙi da wannan a asala, a asali, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan nan sai kuma a Ahlul Bait alaihi salam da suke khalifofin shari'a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda manzo Allah ya yi wasici. Da haka waɗannan su ne suke da asalin wilaya, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani: innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Wannan aya da take tabbatar da khalifanci da wilaya ta Imam Ali alaihi salam, a farkon ta za mu ga Allah ya ce innama waliyukumullahu, wato kadai dai, innama kamar yadda yake a wajen yan larabci, innama tufidul hasr, wato kadai dai, faqad wa faqad, wato kadai dai waliyukum Allah subhanahu wata'ala shine waliyin ku, majibincin al'amarinku, shine shugabanku, shine maulanku, shine majibincin al'amarinku, shine jagoranku. Allah shi yake da haƙƙi na tasarrufi a cikin duk rayuwarku ta addini da motsinku da komai naku. Allah shi yake da wannan haƙƙi. Bayan Allah fa sai Allah wa rasulu, sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine yake da wannan. Manzo Allah yana da, Allah yana da wilaya bil asala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda yake a wannan aya, wa rasulu, inna ma waliyukum Allah wa rasulu walladhina yuqimuna as-salat. Sai kuma su waye suke da wilaya akan ku? Waɗannan sai wanda yake suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, kuma suke ba da zakka, wa hum raki'una, alhalin suna halin wato ainihin sujjada. Wanda wannan aya tana magana ne, wannan maqda'in na wannan aya yana magana akan Imam Ali alaihi salam. Wannan aya ta sauka ne akan Imam Ali alaihi salam. Da haka Imam Ali alaihi salam, Allah da manzo Allah, bayan manzo Allah wa yake da wilaya? Sai Imam Ali alaihi salam. Bayan Imam Ali alaihi salam sai zuri'arsa, waɗannan mutum 11 har zuwa kan al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, su suke da wilaya wato akan. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. A wata kira annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi yafi cancanta da mu'minai ga kan kansu, manzo Allah kenan. To wannan wilaya ake magana. To Allah mun faɗa mun ce Allah shi yake da wilaya a asali, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bayan annabi sai khalifofin sa a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Waɗannan khalifofi guda 12 su suke da wilaya a cikin wato al'amuran rayuwarmu da al'amuran addininmu da gudanarwarmu da komai da hukuma, kamar yadda manzo Allah ya kafa gwamnati. Manzo Allah ya kafa gwamnati, yana da sufara, wato yana da jakadoji da yake tura su da komai da komai, yana hukunci, shine alƙali, shine komai manzo Allah. Da haka saboda mai manzo Allah yana da wilaya. Bayan manzo Allah sai Imam Ali alaihi salam. Bayan manzo Allah sai Imam Ali alaihi salam. Bayan Imam Ali sai Imam Hassan, sai Imam Hussein, haka haka. Waɗannan su suke da wilaya a shari'a. Wannan ita ce wilayar da muke magana a wannan babi. To bayan al'imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya shiga ghaiba, wannan wilaya gawa take? Yanzu Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya shiga ghaiba, wannan wilaya gawa take? To anan magana mu take. Sai wilaya ta wannan wilaya ta fuqaha waɗanda suke muke ce musu mujtahidai ko maraji'ai, wilaya gare su take. Wato wilaya su ta istimdadi ne daga waccan wilaya wajen asalinta ta Allah ce da manzo Allah da a'imma. Bayan su sai su fuqaha'u, wato malamai adalai wanda suke sun cika sharaɗai, su suke da wannan wilaya din, su suke da haƙƙi na wannan tasarrufi din A cikin al'amura wanda yake na addini da rayuwa da sawa'un ko a hukuma, kamar yadda za mu ishara. Kuma wannan abu ne wanda yake tabbatacce, duk an haɗu akan cewa menene waɗannan fuqaha namu mujtahidai su suke da wannan wilaya ɗin. Shi ake nufi da wilayatul faqih. Wannan wilaya ɗin ta faqihi ce. Duk da wasu suna samun shuba ko ba su sani ba, Allah suna cewa wilayatul faqih ai ba, suna ɗauka kawai wilayatul faqih wani faqihi ne yake da wilaya ko banda wani, wanda ba haka ba ne. Duk faqihi yana da wilaya. An haɗa kan wannan da dalilai na hankali, da dalili na sira, sira uqala'iyya, da dalili na ainihin ruwayoyi, sannan da dalili na hankali. Su suke da wilaya a bayan a'immatu ahlul bait alaihi salam, waɗannan fuqaha din al'udul aljami'una lishara'id, su suke da wannan wilaya din. Duk wani faqihi a shi'a imamiyya yana da wilaya. A ina saɓanin yake? Shine yanzu abin da za mu ishara, wato a faɗin wannan wilaya, yalwata da kuma tsukewata. Shine ana aka samu ake cewa alwilayatul faqih al-mutlaqa da alwilayatul faqih al-muqayyada ko alwilayatul faqih al-amma ko da al-khassa. Anan sabanin malamai suka yi. Amma asalin tabbatuwar wilaya ga fuqaha bayan a'immatu ahlul bait alaihi salam, an hada kan cewa faqihi shi yake aljami'u lishara'id, shi yake da wannan wilaya a bayan ahlul bait alaihi salam, da dalilai na hankali da sira da ruwayoyi. Daga ciki akwai tauqi'i mai albarka da lokacin da al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif kafin ya shiga gaiba, akwai faɗin sa da yake cewa: wa ammal hawadithul waqi'a farji'u fiha ila ruwati hadithina fa innahum hujjati alaikum wa ana hujjatullahi alaihim. Ko a wata ruwaya, wani lafazin, wa ana hujjatullah, kamar yadda yake a wani lafazin. Imam Mahdi kafin ya shiga gaiba yake cewa a cikin tauqi'at nashi, yake cewa: wa amma al-hawadithul waqi'a, to amma duk abin duwan da za su faru, Imam yake cewa duk abin da za su faru gare ku, sawan addinin ku, a rayuwarku da gudanar da komai naku, al-hawadithul waqi'a, duk abin da za su faru, farji'u fiha ila ruwati hadithina, ku koma a cikin waɗannan zuwa ga ainihin ruwata hadithina, waɗanda suka rawaici hadisan. Ma'anan ba ko wanda ya rawaito an wani ana nufin al-fuqaha'ul udul, wato faqihai mujtahidai ake nufi, maraji'ai. Ku koma wajen sa, inji al-Imam Mahdi ajallallahu ta'ala farajahu sharif. Su ne masana ruwayoyin mu da zai da su ciro muku hukunce hukunce a addinin ku da rayuwarku da gudanarwar ku da komai naku. Fa innahum hujjati alaikum, yake cewa menene? Na sanya su zamanto hujja a kanku, ni kuma wa ana hujjatullah, ni kuma hujjar Allah ne, ko wa ana hujjatullahi alaihim, ni kuma hujjar Allah ne a kansu. Wannan daga cikin dalilai kenan. Akwai ruwayoyi da masu tarin yawa da aka kawo na tabbatar wilaya, wato ainihin ga waɗannan fuqaha ɗin, kamar ruwaya da ake abar danganta ga al-Imam Hassan al-Askari salamullahi alaihi, da yake cewa wanda ya kasance minkum, daga cikin ku, wato min al-fuqaha, wato wanda ya kasance mai kiyaye addinin sa, wanda ya zama masani, mai takawa, mai wara, ya tattara duk waɗannan shiru. Mai Imam Al-Hasan Askari ya ce: falil awami an yuqallidu, to yana ga magarin ku, wato wanda su ba su da waɗannan abubuwan, su yi takalidi da shi, su koma cikin da ruwayoyi masu tarin yawa da suka zo aka kafa hujja da su na tabbatar ainihin wilaya ta faqihi, kamar a Maqbulat Ibn Hanzala tana ciki, da akwai ruwaya da ake al-fuqaha al-ulama umana'ur rusul, wannan ita ma ruwa ana kafa hujja da ita. Akwai ruwa da aka rawaito daga al-Imam Husaini. Akwai ruwayoyi da masu tarin yawa wanda ba bayanin waɗannan ruwayoyin ko kawo su makaranta su muke ba, muna da ishara ne cewa akwai ruwayoyi da suka tabbatar da cewa faqihai, fuqaha, waɗannan mujtahidai maraji'ai su suke da wilaya, wato bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a'immatu ahlul bait alaihi salam, su suke da wannan wilaya da dalilai na hankali da ayoyin Qur'ani a mahallin su. Duk malamai sun ambata wannan abu ne wanda yake tabbatacce, babu ƙura a kansa. Ina sabanin yake kenan? Duk faqihi yana da wilaya, ba kamar yadda wasu ke ɗauka an ce wilayatul faqih ana nufin a'a, ko wasu faqihai da ba su da wilaya, wasu kuma suna da wilaya. A'a, duk wani faqihi a shi'a imamiyya yana da wilaya, inda ya cika sharaɗai to yana da wilaya. A ina abin yake? Saɓanin ya faru ne a nan gurin. Ina yake? A cewa wannan wilaya wace iriyar wilaya ce. A nan aka samu saɓani. Shin wilaya ce mutlaqa ko kuma wilaya ce muƙayyada?
Wato wilaya ce khasa ko wilaya ce wacce take amma, keɓantacciyar wilaya ce ko mutlaka? Me ake nufi da wilaya mutlaka? A nan aka samu 'yan wilayatul faqih da wanda ba 'yan wilayatul faqih, amma duka 'yan wilaya ne. Ina sabanin yake cewa shin wannan wilaya ya faɗin ta yake, ya yalwata yake? A nan malaman mu suka samu saɓani. Wasu suka ce ai faƙi wilayan nan ta faqihi wilaya ce mutlaka, sakakkiyar wilaya ce. Wato faqihi yana da wilaya irin ta masumi, duk wata salahiyya, duk wani abu da imami masumi yake da shi, faqihi da ya cika sharaɗai yana da wannan salahiyyar ta imami, sawa'un harkar fatawa ne, harkar gudanarwa ne, harkar hukunci ne a cikin al'umma, harkar jagoranci ne a cikin al'umma, duk wani abu yana da shi sai abin da dalili ya fitar da shi. Wannan gaba tana da muhimmanci. Kawai ne ya fahimci a faƙi yana da duk abin da imami yake da shi, a sai abin da dalili ya fitar da shi. Abin da dalili ya zo ya fitar da shi, to wannan faƙihi ba shi da shi. Amma duk wanda ta salahiyya ta ma'asumi, to faƙihi yana da shi, sawa'in ya kafa gwamnati ne, sawa'un ainihin a cikin al'umur hisbiya kamar yadda suke faɗa, wato al'amura na yin fatawa ne, na yin hukunci ne, na yin komai da komai, sawa'un a cikin duk wannan abubuwan da aka sani na imami ma'asumi, salahiyya ce ta imami ma'asumi, to faƙihi yana da shi da yake da wannan wilaya ya cika sharaɗa yana da shi, sai abin da dalili ya zo ya cire shi. Ake cewa alwilayatul faqih al sai ake cewa wilayatul faqih al mutlaqa, wanda shahararriya ce, wanda al-Imam al-Khumaini rahmatullahi alaihi yana cikin jagorori ko malamai da suka tabbatar da wannan wilaya din, kuma suka rita a rubuce su da dalilai da komai da hujjoji. Al-Imam Khomeini shi bai ma tsaya ga iya nazariya ba, domin ba wai Imam Khomeini ba ne fa ya fara, wasu ma shi ma nan suna ɗauka sai Imam Khomeini shi ya fara kawo batun wilayatul faqih. A'a, tun kafin al-Imam Khomeini akwai irin su Iraqi, akwai irin su al-marhum al-Muzaffar, akwai da yawa da malamai, da yawa daga malamai da suke itikadi da wannan wilaya, suke ganin cewa eh lallai faqihi yana da wilaya mutlaqa, duk abin da masumi yake da shi na salahiyya a wilayan nan ta yin fatawa ko hukunci ko gudanar da al'amarin gwamnati ko sauransu, in dai abin da ba dalili bai fitar da shi ba, to shi ma faƙi yana da shi. Ba Imam Khomeini ba ne ya fara wannan. Na Imam Khomeini ya zo ya ƙara wannan ainihin bahasi ko nazariya, wato ya ƙara tabbatar da ita da dalilai, ya yalwata ta, sannan ya yi ta a aikace. Saɓanin wanda suka gabaci Imam Khomeini, abu ne wanda yake nazariya ce, theory ne kawai. To wannan kenan, masu irin wannan nazariya akwai su. Akwai kuma wanda suke ganin cewa a'a, ai wilaya ce, faƙi yana da wilaya, amma wilayan nan tashi zayyiqa ce, khassa ce, ba wilaya bace wacce take amma, wanda su suka fi yawa ma a cikin malaman Shi'a Imamiyya, suna ganin na'am, duk faƙi yana da wilaya, amma wannan wilaya ba wilaya bace mutlaqa, faqihi bai da salahiya wacce take mutlaqa kamar yadda waɗancan na farko suka tafi a kansa. Wannan su ma suna da dalilansu, kowanne yana da dalilansa. Abin da zai baka sha'awa ko mamaki, nafsin dalilan da ainihin dalilan da irin su al-Imam al-Khumaini suka kafa hujja da su akan wilayatul faqih al-mutlaqa. Shi Imam Khomeini a farkon hukuma islamiyya ko a muqaddima a kalmomin sa yana cewa wilayatul faqih ma ba ta buƙatar wani dalili, abu ne badi, kamar yadda in kana jin yunwa kana baka buƙatar cewa wai akwai ainihin kana buƙatar cewa kai tasawuri cewa shin yunwa nake ji ko a'a, kawai kai tsaye yunwa kake ji, abu ne ilimi ne badihi da yake zuwa. To ita ma wilayatul faqih haka a wajen al-Imam Khomeini ke cewa an dai ka sawwara mawdu'in ta kana a cikin fahimtar hukunce-hukuncen shari'ar musulunci, ka san cewa kai tsaye a wilayatul faqih ba ta buƙatar dalili. Tare da haka Imam Khomeini ya tsayar da dalilai na hankali da hujjoji da sauransu a cikin littattafansa da bayanansa. To nafsin dalilan da al-Imam waɗannan suka kafa a irin sa al-Imam Khomeini, su ma waɗancan ɓangaren ɗin, wancan gungun na malaman da suke cewa a faqihi bai da wilaya mutlaqa, wanda su suka fi yawa, irin su Asaidul Khu'i misali, su a wajen su faqihi bai da wilaya mutlaqa. Na'am, yana da wilaya a cikin misali harkar yin fatawa, abubuwa, duk abin da ya zamanto ya tawaqqafa alaihin nizam, tsari ya zamanto ya tsaye da shi, faqihi yana da wilaya akan wannan abubuwa, al'umur al-hisbiyya kamar yadda ake faɗa cewa su a nan faqihi yake da wilaya, amma faƙi bai da wannan salahiyar da ya kafa gwamnati ya yi wane ne da sauransu. To su a wajensu ba shi da shi. Kuma su ma dalilansu ba wai kawai da kaska faɗa ba, yadda waɗancan suka dalilai su ma suna kawo dalilansu su ƙoƙarin warware waɗannan dalilan.
Misali in dalili na hankali ne su wajjahar da shi, su ce a ai ba haka ba ne. In ruwaya ce, misali ruwaya maqbulatu Umar ibn Hanzala, wannan ruwaya sai da Khu'i nafsin ta su yan wilayatul faqih al-mutlaqa irin sa al-Imam al-Khumaini rahmatullahi alaihi sun kafa hujja da wannan ruwaya. Ruwaya ce doguwa, amma da sai Sayyid al-Khu'i yana zuwa ya ce eh haka ne, wannan ruwaya haka ne, tana bayani akan koma zuwa ga faƙi a cikin abubuwa da sauransu, yayi musu cikin hukunci, baya halatta mu je wajen wanda suke wato ainihin ɗagutai su yi mana hukunci da sauransu. Wannan ruwaya doguwa shahararriyar ruwaya ce a wajen malamai, suna ce mata maqbulatu Ibn Hanzala. Sai ku ya ce haka ne, ya ce amma menene? Ya ce wannan ruwaya an rawaito ta ne a babul qada, ya ce a babun hukunci ne. Almuhim, abin sha'awa shine cewa kowanne menene, ba wai matsala bace ta rikici, a ta dalilai. Kowanne yana ganin cewa eh faƙi yana da wilaya, sai dai wannan ya tafi akan cewa wilayar faqihi mai yalwa ce, irin sa al-Imam al-Khumaini da wanda suka gabace shi suka tabbatar da wannan wilaya din mutlaqa ta waɗannan ruwayoyin. Su ma waɗancan suna amfani da waɗannan ruwayoyin ne wajen tabbatar da ainihin fahimtar ta cewa wilaya ta faƙi ba mutlaqa ba ce. To ana aka samu saɓani, wanda ya ce wilayatul faqih mutlaqa ce irin sa al-Imam al-Khumaini rahmatullahi alai, to su kaga suna da salahiyar su kafa gwamnati da sauransu irin waɗannan. To shine magana da ake in aka ce wilayatul faqih ita ake magana, kamar yadda za a yi ta'arifin ta a cikin wannan mas'alar da za mu karanta. Wannan shine a taƙaice dajiyar da muke so mu yi akan mas'ala ta wilayatul faqih. Ina ƙara akkada duk fuqaha'u namu na Shi'a Imamiyya udul aljami'una lishara'id suna da wilaya, ba kamar yadda wasu ke ɗauka ba akwai wani faƙi da yake da wilaya wani bai da wilaya, a'a ba haka ba ne ba. Duk faƙi yana da wilaya, sai dai kawai an samu saɓani salahiyya, wato damar da yake da ita a cikin wannan wilaya, shin yana da ita ne a cikin al'umurul hisbiya ko kuma yana da ita ne kawai wilaya ce mutlaqa a komai, in dai ba abin da dalili ya zo ya fitar da shi ba, to shine ba shi da wilaya a ciki. Shine kawai inda saɓanin yake. To yake cewa ahkamu wilayatil faqih, hukunce hukuncen wilayatul faqih. Sai ya fara da mas'ala ta farko, yake cewa al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, wilayatul faqih. Ita wannan wilaya ta faqihi ma'anaha, ma'anarta hukumatul faqih, hukuma ta faqihi, wato wanda yake mujtahidi, al'adil, wanda yake adali, al'arif, wanda yake masani, yana da cikakken sani bi ahkamid dini, da hukunce-hukuncen addini, min ajli qiyadati wa idarati al-mujtama'i fi mukhtalafil qadaya wal umur. Wato min ajli, saboda me yake da wannan wilaya? Min ajli qiyadati, saboda jagoranci, wa idaratil mujtama, da gudanar da al'amari na al'umma, fi mukhtalafil qadaya, a cikin mabambantan al'amura, wal umur, wato a cikin mabambantan al'amura da qadiyoyi. Faƙi yana da wilaya, shi ake nufi da wilayatul faqih anan. Yace wato wannan hukuma ta faqihi, wani faqihi? Duk wani mujtahidi faqih? A dole zamanto aljami'u lishara'id, wato wanda yake adali ne, al'arifu bil ahkam, ba kawai faqihi adali ba, dole zamanto ya san hukunce hukunce, al'alimu bil qanun ne, ya san hukunce hukunce da dokoki na addinin musulunci, ya san zamaninsa da sauransu. To wannan shi ake nufi da wilayatul faqih. Al-mas'alatu thaniya, yake cewa mas'ala ta biyu, al-wila al-muradu bi wilayatil faqih al-mutlaqa. Abinda ake nufi da wilayatul faqih al-mutlaqa, wacce na ishara akan ta, nace duk malaman mu suna da duk faqihi yana da wilaya inda ya cika sharadai, al-jami' lish-shara'id, al-faqih al-adil al-arif bi ahkam ad-dini, yana da wilaya. Wannan wilayar da aka istimdadin ta daga waɗancan dalilai da muka ishara akan su. To yake cewa al-wilayatul faqih al-mutlaqa, sakakkiyar wilaya na irin wajen Imam al-Khumaini rahmatullahi alaihi suka tafi akan ta da ire-irensa. Yake cewa huwa shine abin da ake nufi cewa anna dinal Islami, cewa addinin musulunci al-hanifa, wanda yake miƙaƙƙe totar, allazi huwa khatamul adyani, wanda shine cikamakin addinai, wal baqi ila yawmil qiyama, wannan kuma addinin na musulunci wanzaje ne har zuwa ranar alqiyama. Huwa dinul hukmi, addini ne ba wai kawai iya na yanzu ya koya ma yadda za ka yi alwala, kai sallah da tsarki ba, addini ne na hukunci da jagoranci, wa idarati shu'unil mujtama, da kuma jagoranci ko kuma ainihin gudanar da shu'unil mujtama, wato sha'ani da al'amura na al'umma.
Wato musulunci, kamar yadda manzo Allah bai wadatu da ya koyar da ainihin addini ta ɓangaren ya shiryar da mutane alwala, su sallah, su azumi, su zakka, su haji ba. Manzo Allah sai da ya koya wa mutane, wato manzo Allah bai tsaya ga nan ba, sai da aka koma Madina dama ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kafa gwamnati, yake gudanar da al'amarin al'umma. Akwai kotu, akwai ainihin ana yin hukunci da komai da komai. Manzo Allah yana da jakadu da komai, gwamnati sosai. To haka addinin musulunci yake, ba wai kawai a iya a koya ma alwala da sallah ba da sauransu. Fala budda, to dole ne tunda addini ne, addini ne na hukunci, na hukunci. Fala budda an yakuna lil mujtama'il Islami, dole ya zamanto wato ga al'ummar musulmi, musulunci, bi kulli dabaqati, a dukkan matakan waɗannan al'umma din, matakai matakai na musulmi, dabaqati hakimun, wato dole ya zamanto cewa akwai wani wato Hakim wanda yake hukunci, wa qa'id, kuma jagora, ya qumu fihim bil adli, wato wanda zai tsayu da yin adalci a cikin su, wa raf'i zulmi, da kuma ainihin ɗauke musu zalunci, ya ije musu zalunci, wa tadbiri umurihim, da kuma ainihin gudanar da al'amarinsu, ala mukhtalafil mustawayat, wato a cikin mabambantan matakai da ɓangarori. Wato dole a wani ɓangare zama addini ne ke iko da rayuwar al'ummar musulmi. Inna dina inda Allahil islam. To wannan addinin da yake a wajen Allah dole ya zama shi yake iko da rayuwarmu, sawan a ɓangare ne na zamantakewa, sawan a ɓangare ne na karatukan komai, duk wani ɓangare na musulunci ake gani a rayuwarmu. Haka Allah yake so ya gamu, addini ya tabbata. To shine yake cewa wa qad yata'aradu hadha al-amru, to wannan al'amari zai iya yin karo fi maqami tanfidhihi amaliyan, a lokacin da ake so a zartar da shi a aikace, ma'a raghabati, tare da soye-soyen ran, wa ma'i wa manafi'i, wato da kwaɗayi da kuma amfani, wa hurriyat, da kuma ainihin wa hurriyat ba'd al-ashkhas, da kuma ainihin hurriya, yanci na sashen wasu mutane. Wato lokacin da ake so a yi adalci, a kawar da zalunci, a tsara al'amura, komai tafi daidai, addini ya zama shi yake da iko. To fa a wannan yanayin akwai kuma wanda zai zama yana karo da son zuciyarsu, ba sa so a su ga haka, sun fi so su ga ana zaman cikin zalunci, ko yana son zuciyarsa, ba sa son haka. To ya za a yi? Sai ke cewa a nan kenan, ta nan ya sai zama muna buƙatuwa zuwa ga wanda zai zama mai shi yake jagorancin al'umma, faƙihi mujtahidi, wanda yake shi yake jagorancin al'umma. Sai ke cewa fatuqaddamu iradatu wa salahiyatul wali wa salahiyatul wali al-faqih. Yake cewa to a nan lokacin da ake wannan, a nan menene za a gabatar da idara, wato jagoranci da kuma salahiyya ta faqihi. A nan gurin ba wannan abin da waɗannan mutanen da ba sa son haka suke so ba, to a nan faqihi shi za a gabatar da jagorancinsa, shine ma'anar wilayatul faqih. Wa salahiyatul akharina la'anna hakimatun alaiha, saboda tana sama da su waɗannan abubuwan duk da suke so. Idan waliyul faqih yanzu misali kamar a ƙasar Iran, a Sayyidul Khamenei hafizahullah, in ya zamanto cewa yana da wani ƙarari kamar da zai ishara a nan gaba ma, ko yana ganin maslaha a cikin wani abin da ya shafi jagoranci na runduna ko siyasa ko na ƙasa ko abin da ya shafi maslaha al'umma, akwai kuma su wanda su ba sa ganin irin ra'ayin Sayyidul Khamenei, wato a cikin irin waɗannan al'amura da suka shafi jagoranci, to a nan ra'ayin Sayyidul Khamenei yana sama da nasu, saboda shine waliyul faqih, shine abin da yake so ya ce. Kuma ba wai kamar yadda wasu ke ɗauka, wasu ke sawara wilayatul faqih kamar wani daktatoriyanci ba ne, wato kama karya suke ɗauka shi wilayatul faqih, ba haka ba ne ba. Faqih na farko mun ce akwai abubuwan da dalili ya fitar da bai da wannan salahiyya misali. Sana abu na biyu, dole ya zamanto cewa shi kanshi faqih ba wai da ka kawai yake ba, sai ya tsaya duba ya dora wannan abin a ma'auni na shari'a kuma da yake da maslaha ta al'umma, sannan zai zarta. Ba wai kamar yadda wasu ke ɗauka kawai aka ce waliyul faqih ana nufin wani diktatori ne gashi nan wani ɗan kama karya ne kawai. Sam sam ba haka al'amarin yake ba. Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, yajibu, yana wajaba, ala kulli muslimina, a bisa dukkanin musulmai, ida'atul awamiri, wato yin umarnin da'a, biyayya ga umarce-umarce, wal ahkami, da hukunce-hukunce, as-sadira, wanda suka ainihin sauko, an wali amril muslimin, wato wali amril muslimin, daga wali amril muslimin, kamar da muka ba da misali yanzu, misali al-Imam al-Khumaini sanda yana nan, ko.
Al-imam al-Khamenei. Wala yajuzu mukhalafatuha, baya halatta kuma sabawa in suka fitar da hukunci. Bal yajibu taslimu li amri, yana wajaba miƙa wuya ga ainihin umarni na waliyul faqih, wa nahyihi, da kuma haninsa in ya ce a ba abu kaza, hatta alal mujtahidin, hatta akan waɗanda suka su ba mujtahidai ne, wal maraji'il izam, da waɗanda suke maraji'ai ne, ayyadahum Allah ta'ala, wato ainihin Allah subhanahu wata'ala ya karfafe su, su waɗannan mujtahidai da maraji'an namu, Allah ya kare su. Fadlan an muqallidihim, yake cewa ballantana kuma wanda suke taqalidi da har wanda kake taqalidi da shi dole yayi biyayya ga ainihin umarni na waliyul faqih. Wanda wannan mas'ala daga nan aka samu matsala su kuma da wasu ko saɓani, aka samu saɓani ga wasu wanda suna ganin cewa ba zai yiwu a ce waliyul faqih yana da ainihin sai ɗara ko yana da umarninsa za a gabata akan umarnin hatta sauran maraji'ai. To daga nan aka samu matsala ta shural fuqaha da sauransu da abin da ya kama da wannan, wanda su ma suna da wani ra'ayi akan wannan cewa a ba zai yiwu a ce waliyul faqih shine zai zamanto cewa hatta mujtahidai dole su bi shi a cikin umarce umarcensa, dole ya zamanto shura ne da sauransu. Wannan ita ma mas'ala ce sananniya. Al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, la tajuzu mukhalafatu al-awamiri, baya halatta saba wa umarce umarce, wal qararati sadira, da duk wasu abubuwa da aka zartar, min mumaththilil waliyul faqih, wanda mumassili wato ba shi ba ne waliyul faqih ɗin, a'a wani ya naɗa shi mumathilinsa a matsayinsa. To shi ma idan ya zamanto ya fitar da hukunci, ya zamanto cewa wakilin, misali yanzu wakilin ko mumathil na Asaid al-Khamenei, idan ya fitar da wani karari ko wani hukunci, to baya halatta shi ma ya zamanto an saba masa a cikin wannan. Ba sai da Khamenei ba, a'a mumathil ɗinsa. Idza kanat fi nitaqi, amma da sharadi, dan yana mumathil na Sayyid Khamenei, da sharadi, idza kanat fi nitaqi salahiyati al-mukhawwalati ilayhi min al-wali al-faqih, iya inda Sayyid wali al-faqih ɗin ya bashi salahiyya, ikon ya gudanar da al'amura, to a iya waɗannan abubuwan baya halatta a saba ba a cikin komai ba. Shi ma ya zamanto cewa ya zamanto kamar wani sarki, a'a iya inda ya bashi wato salahiyya ya wakilta shi. Al-mas'alatu al-khamisa, mas'ala ta biyar, tajibu ida'atu, yana wajaba yin biyayya wa ittiba'u ra'ayi wali amril muslimina, wato da bin ra'ayin wali amril muslimina fi mawari, kamar yadda muka ba da misali sai da Khamenei wajibi ne bin umarninsa fi mawarid, a ina, fi mawaridi ikhtilafi nazarihi wa ra'ayi ma nazari wa ra'ayi marji'i taqlid, wato a guraren da sai a walil faqih kamar Sayyid al-Khamenei ya samu saɓani da wani marja'in da kake takalidi da shi, to anan dole ka bi ra'ayin sai a nan ai amfani da ra'ayin Sayyid al-Khamenei. Ba fa magana fatawa zai wadda me yake nufi, kawai ya ce mun ce a dole ka bi marja'in da kake nufi, a ina idza kana al-ikhtilafu, dole zaman to sabanin nan murtabitan bil umuri al-amma, yana da alaka da ainihin al'umur al'amma, abubuwa al'amura wanda suka game dukkanin, wato misali yanzu kamar ƙasar Iran, ba wai abubuwan da suke khasa ba, misali fatawoyi na mujtahidai, a'a kowa zai koma ga mujtahidin da yake taqalidi da shi. Ba haka ake nufin cewa ko a komai dole ka bi Sayyid al-Khamenei ba. Abinda ake nufi cewa idan ya zama li'idaratul mujtama, saboda gudanar da al'amuran mujtama, wato kamar yanzu ƙasar Iran abubuwan da suka shafi qararat, wato dokoki ne da ainihin wasu matsayoyi ne da aka ɗau Sayyid al-Khamenei ya ɗauka saboda maslaha ta mutanen Iran da abin da ya kama da haka, to dole ya zamanto cewa in akwai wasu maraji'ai ko mujtahidai suka saba da Sayyid al-Khamenei, dole ya zamanto cewa menene anan an bi ra'ayin Sayyid al-Khamenei. Ba ana nufin a komai haffatawa da suke ta addini ba, ta abin da ya shafi sauran abubuwa, ibadoji da ma'amaloli, ba haka ake nufi ba. Abin da ya shafi gwamnatin gudanar da al'amuran mutanen ƙasar Iran da al'ummar Iran. Aw al-qadaya al-amma lil muslimin, ko qadiyoyi waɗanda suke gamammu da suka shafi musulmai, min qabilid difa'i anil islam, kama abin da ya shafi a ainihin ba da kariya ga musulunci, wal muslimin, da kuma musulmai, diddil kafara, Wato lokacin da ake fuskantar kafirai wa bughati, da manyan azzalumai, wal mu'tadin, da masu wuce gona da iyaka, kangararru. To a nan gurin, a lokacin nan dole a yi biyayya ga umarnin waliyul faqih, ba wai a komai ba. A misali yanzu a matsaloli na fiqhu ko matsaloli na abubuwan na yau da kullum da aka saba da su, wannan dole kowa zai koma mujtahidinsa da wanda yake taƙalidi da shi. Amma yanzu misali abin da ya shafi al'amari na gudanar da soji na Iran misali, ko abin da ya shafi al'amari na gudanar da maslaha da ta shafi mutanen Iran gabaki ɗaya, to a nan menene za a koma? A Sayyid al-Khamenei ne misali, shine waliyul faqih, to za a koma masa. Ba wai ana nufin a cikin komai ba ka bar faqihin ka. Shi ma wannan ita ce dai matsalar da aka samu saɓani da wasu su ma daban suke ganin cewa a'a, ba zai fayu ba, dole ya zamanto cewa ba haka al'amarin yake ba, dole ya zamanto shura ko abin da ya kama da haka. Al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, la yujadu, babu wani abu fil mafahimil islamiyya, a cikin ma'anoni ko mafahim, wato concept na musulunci, babu wata fikira sunanta shay'un, babu wani abu sunan shi bi unwanil wilayatul idariya, da yake da take wai al wilayatul idariya, wato kama al wilayatul faqih. To babu wani abu sunan shi wai wilayatul idariya. Me ake nufi da wilayatul idariya? Kamar misali wato wilaya wadda take wato jibinta ta gudanarwa, misali a ofis ne, ko a ce akwai wani waliyi a ofis ko wani wane ne, yake cewa babu wannan a cikin musulunci, babu wannan concept din. Na'am, la yajuzu at-takhalluf an al-awamir al-idariyya as-sadirati ala asas ad-dawabit wal muqarrarat al-qanuniyya. Yake cewa eh, duk da mun ce babu wannan, amma fa baya halatta dan an ce ma a ofis babu wani waliyul idari, a al-waliyul idari a ofis din da kake aiki ko a makarantar da ko inda kake aiki, an ce ma babu alwilayatul idariya. To ba fa ana nufin cewa la yajuzu takhalluf, baya halatta an al-awamir al-idariyya sadira an asas ad-dawabit, wato baya halatta saba umarce umarce wanda suka zo daga asasi, wato tushe na ainihin ad-dawabit, wato wasu ka'idoji da dokoki, wal muqarrarat, da matsayoyi alqanuniya na dokar ƙasa. Misali an ɗauke ka aiki, dole ka cika. An ce ka zo ƙarfe 8, ka tashi ƙarfe 2 misali, ka yi aikinka. Duk da babu wani abu sunan shi alwilayatul idariya a musulunci, to amma menene a kan fa baya halatta kuma ka ce a to ai babu, ba mu da alwilayatul idariya a musulunci, da haka ni ba zan gudu daga wajen aiki ko zan saba ko zan yi abubuwa dai wanda ba sa kamata ba, in saba abin da aka yi da ni. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, dole ka cika alƙawari. Wa aufu bil uqud, dole ka cika alƙawari. Almuslimuna inda shurudihim, akwai waɗannan. Dole ya zamanto cewa menene ka wato wilaya ta, in babu alwilayatul idariya, to amma dole ya zamanto kakka saba, kai takhallufi, ka kibi, ka bijire wa dokoki waɗanda suke sun shafi wato al'amari ne wanda yake tsari ne da ainihin matsaya ce wadda take ta doka ta ƙasa, ba za ka saba mata ba. Wanda an ce ɗauke ka aiki ko abin da ya kama da haka, to dole ka cika wannan ƙa'idojin. Bai halatta ka san ka karɓi kuɗi ba tare da cika wannan ba, ka ci haramun, ko ka karɓa haramun. To shine abin da ake nufi da wannan. Da haka wannan shine a taƙaice matsaloli guda shida da ya kawo a hukunce-hukuncen wilayatul faqih, wanda kamar yadda na faɗa tun a farko, wato babun da matsalolin sun fi haka yawa da faɗi, to amma wannan littafi ne wanda yake mukhtasar, wato a taƙaice tattaro 'yan matsalolin, kuma kamar shi wannan hukunce-hukuncen na wilayatul faqih ya goya su da ainihin wato babin baya, wato ko unwanin baya, wato hukunce-hukuncen ijtihadi da taqalidi. Wannan shine dai ainihin a taƙaice abin da ya kawo a cikin wannan hukunce-hukunce na wilayatul faqihi. Mun yi yadda dajiya kafin shiga wannan matsala. Insha Allah a zama na gaba za mu tashi ahkamu taharati wan najasa, wato hukunce-hukuncen tsarki da najasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.